Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha ta Aminu Tech. Sunana Aminu Surajo. Bidiyon mu a yau zai nuna muku yanda ake email update da password, wato password update a cikin Pi Network. Idan yau ne farin shigowarka wannan tasha, ina neman alfarma da ka daure ka danna min alamar subscribe. Idan kuma ka taɓa danna min alamar subscribe, to ina neman alfarma da ka daure ka danna min liking. Da farko za mu shiga cikin ainihin Pi Network namu kamar haka. Bayan Pi Network mun shiga ya buɗe, to menene za mu yi kai tsaye? Daga sama ga 'yan layuka can guda uku, inda wa'innan layukan dai guda uku ga su nan, sai ka taɓa. Bayan ka taɓa layukan nan guda uku, daga ƙasa akwai inda aka rubuta profile, nan gurin kenan. Nan za ka taɓa, nan ne za ka shiga ka ga duk wani bayanai naka da username da komai da komai dai a nan. Bayan ka shiga nan, me ake buƙata ka yi nan? Sai ka shiga ainihin za ka shiga cikin profile naka. Bayan ka shiga profile, za ka ga account verification, sai Facebook verification. Zan yi maku bidiyo cikakke akan yanda ake verification na phone number verification da Facebook verification. Sannan sai na email verification, duk dai kala ɗaya ne dai, duk verification ɗaya ne, amma ga update, email update akan shi muke magana, sai update na password kenan. To sai KYC, idan kai KYC nan gurin zai yi tick, sai maka good kenan. To mutane da dama wajen yin KYC ne ake cewa ba za a tura musu ba sai sun je sun yi wannan email updating da password update, sannan su baka damar KYC. Saboda suna yin delay ne idan mutum bai yi wannan updating ba. Sannan akwai waɗanda sun buɗe duk ba su yi wannan verification phone number ba, email verification da kuma Facebook verification. Akwai waɗanda ba su yi ba. Yanda ake yi shine za ka taɓa inda aka rubuta update, nan gurin an rubuta update nan, sai ka taɓa. Bayan ka taɓa, zai kai ka direct cikin message naka. Ga inda suka ce za ka yi manual updating ko kuma SMS ɗin nan na updating kamar automatic kenan. To sai ka na automatic ɗin SMS. Kana taɓawa zai kai ka cikin direct message naka. To ya kasance layinka akwai kati, katin da ya kai darajar ₦100. To idan ya kai darajar ₦100, ba wai za su ɗau ɗarin duka ba, ana son dai kati isasshe wanda za su ɗau iya abin da za su ɗauka. Za ka tura wasu lambobi da suka baka a layin da ka buɗe Pi Network kenan. A layin da ka buɗe Pi Network za ka tura lambobin nan. To za ku ga ƙasa ta bayyana, America ne, wacce tsiya ce dai, wadda suka baka ita za ka tura. Kana turawa za ka ga ya tafi, yana tafiya ka dawo baya, za ka ga sun ce ma successful phone number verification successful, za su ce maka close, sai ka taɓa close, sai ka dawo baya, shi kenan. Sai na password, password ma haka za ka yi. Sannan verification na phone number ma zan maku bidiyo akan yadda ake yin shi da Facebook verification. Duk kusan dai hanya ɗaya ce dai ake bi wajen yin wannan verification ɗin na phone number da kuma Facebook. Amma wannan hanyar ita za ka bi ka je ka yi updating na email update da kuma password update. Za ka tura saƙo, kana turawa lambobin da suka baka a gurin su za ka tura. Kana turawa za su yi ma verification kai tsaye automatic ba tare da wani abu ba. Nan ne ƙarshen wannan bidiyon. Idan yau ne farin shigowarka wannan tasha, ina neman alfarma da ka daure ka danna min alamar subscribe. Idan kuma ka taɓa danna min alamar subscribe, to ina neman alfarma da ka daure ka danna min like. Mu haɗu a bidiyo na gaba.